In the heart of northern Nigeria, where politics often dances to the drumbeat of tradition and religion, a quiet revolution is taking shape. His name, Peter Obi. But is he truly winning the hearts of the North? Or is this just some social media noise echoing into silence? Before we proceed, please give this video a thumbs up, subscribe and share. But if there is a reason why you won't subscribe, please let us know in the comments. It would help us do better. Thanks.
94% of Nigerians lost confidence the way the present administrations that are ruling this country. So if that will show that, that will show you that this time around it's not about tribalism, it's not about sentiment, it's not about religious affiliations, it's about competency. So we are looking at a candidate that can bring a desired change that will change the situations of the economy. What happens? Why do we have excess amounts of kidnapping, banditry in the north? Because the economy of the country is bad.
Not too long ago, the idea of Peter Obi gaining acceptance in the North seemed almost impossible. A Southern Christian candidate pushing a message of accountability, frugality, and reform in a region dominated by long-standing political alliances? Laughable, some say. But fast forward to 2024 and something has changed. In Gombe, the Labour Party presidential candidate was recently honored with the title Sarkin Maskan Patami, that is, Chief of Shelter and Peace. A symbolic gesture, yes, but behind it lies something deeper: recognition. From boreholes in Patami community to empowerment programs in Sokoto, Obi's impact is becoming real and personal. Go into the villages and you hear a surprising refrain. A borehole? Locals call it Peter Obi's borehole. Not a campaign promise, a tangible solution delivered before the ballot. In the dusty streets of Kano, Katsina, and Borno, youth groups, disillusioned with the status quo, chant Obidient slogans. Their parents may still whisper in fear of retaliation, but their children, they are shouting with their votes, their voices, and their smartphones. Peter Obi isn't just capturing the hearts of the poor, he's rattling the high tables. Former Secretary to the Government of the Federation, Babachir Lawal, declared Obi the candidate to beat in several northern states. "They thought he was noise from the south," Lawal said, "but in the north, people are waking up." Even Ladi Iliya, Labour Party's northern coordinator, confirmed that many northerners now support Obi, but remain quiet due to fears of political retaliation. But let's be clear, admiration doesn't always translate to votes. In the 2023 presidential election, Peter Obi's numbers in the core north were modest. In Kano State, he earned just over 1.8% of the votes, dominated by Rabiu Kwankwaso. In Adamawa State, Atiku's hometown, he placed third. In Borno, the Vice President Shettima's place, his presence barely moved the needle. Yet in Abuja, the federal capital, he led in AMAC and Bwari, raking in over 61% in some local governments. So is he truly loved? Yes. Is he a northern political force? Not quite. But politics in Nigeria is no longer just about tribe and religion, it's about delivery. And in that department, Peter Obi is building a quiet but powerful narrative in the north. In areas ravaged by insecurity and youth unemployment, he speaks a language many understand: integrity, job creation, education, and peace. So, does the North love Peter Obi? Not blind by passion, but with growing curiosity, respect, and cautious admiration. And if the winds of time shift again, as they often do in Nigeria, Obi's quiet footprints in the north may soon echo louder than the thunder of old gods. This is the North's Obi story still unfolding. I have a surprise for you. Pay attention to this video by a northerner for Mr. Peter Obi.
Najeriya kudu da arewa.
Peter Obi kai muke so.
Talakawan kudu da arewa.
Peter Obi kai muke so.
Everybody yan arewa.
Peter Obi kai muke so.
We come and vote Peter Obi.
Peter Obi kai muke so.
Masu kuɗin mu da talakawa.
Peter Obi kai muke so.
Maza matan mu da dukka kowa.
Peter Obi kai muke so.
Hausawa, Ibo, Yarbawa.
Peter Obi kai muke so.
Da Sokoto, Zamfara har Jigawa.
Peter Obi kai muke so.
In ba a Obi ba, ba mu son wani.
Peter Obi kai muke so.
A Katsina, Neja da Nasarawa.
Peter Obi kai muke so.
In Benue, Jos, Adamawa.
Peter Obi kai muke so.
Kaduna, Kano, Gombe ma da Bauchi.
Peter Obi kai muke so.
Da Borno da Yobe, Taraba sun bi.
Peter Obi kai muke so.
Kebbi da Kwara, Abuja, Kogi.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi kai muke so.
Zai haɗa kan daga al'ummar mu.
Peter Obi kai muke so.
Kiristocinmu da ma Musulmi, Peter Obi kai muke so. Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi taho riƙe muka tallafi 'yan kudu da arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa. Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Da farko Allah za na sanya sarkin nan da yake kashewa.
Peter Obi kai muke so.
Allah shi ne ya yi musulmi da dukkan kiristocin arewa.
Talakawan kudu har arewa.
To jama'ar Najeriya mu har haɗa kai kudu har arewa.
Peter Obi kai muke so.
Mu talakawa mun amince, Najeriya kudu har arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Peter Obi kai muke so, Najeriya kudu har arewa.
Peter Obi kai muke so.
Najeriya duka kai muke so, Sokoto, Zamfara har Jigawa.
Talakawan kudu har arewa.
Kiristocinmu da ma Musulmi, masu kuɗinmu da talakawa.
Peter Obi kai muke so.
Gogagge ne mai tunani mai ilimi, muna yaba.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Peter Obi akwai kwarewa, ya cancanta riƙe ƙasa.
Peter Obi kai muke so.
Da a cikin 'yan takarar nan kudu da arewa ya musura.
Talakawan kudu har arewa.
Mu talakawa in ba Obi ba kar a yi zaɓe nan ƙasa ta.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi zai riƙe
mu nan kudu har da arewa sosai. Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Da shi ya gwamnan jihar sa, ya taimaki al'ummarsa sosai.
Peter Obi kai muke so.
Bai sata, bai cushe-cushe, ya aiki a jiharsa sosai.
Talakawan kudu har arewa.
Matasa na ƙaunar ka Obi, ka gina alkhairi fa sosai.
Peter Obi kai muke so.
Lalle ka cancanta Obi, Najeriya kudu har arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Najeriya fa mu zaɓi Obi a kowace jam'iyya matasa.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi yana da kishi, yana ƙaunar ci gaban matasa.
Talakawan kudu har arewa.
Duk jagororin ƙasar nan na duba san ba irinsa.
Peter Obi kai muke so.
Everybody yan arewa, maza mata, a mu zaɓi Obi.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe kudu da arewa.
Yau jama'a na shan azaba, yunwa na kashe ɗan talaka.
Peter Obi kai muke so.
Mulkin Tinubu babu daɗi, ana ta kashe mu iya daka.
Talakawan kudu har arewa.
Ga kidnapping, ga talauci, rashin aiki a ƙasar mu duka.
Peter Obi kai muke so.
APC wahala, Tinubu mu canja a 'yan kudu har arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince, in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe
Mu san wani ya mulki a ƙasa a duba.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi akwai ƙwarewa wajen mulki ba ɗan kaɗan
ba. Talakawan kudu har arewa.
Kiristocinmu da ma musulmi zai haɗa kanmu ba zai raba.
Peter Obi kai muke so.
Peter Obi riƙe amanar al'ummar kudu har arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe 'yan kudu da arewa.
Ina kuke Hausawa, Fulani, Ibo da Igala, Yarabawa?
Peter Obi kai muke so.
Kanuri, Ibo har Idoma, Ida da Gwari da Baburawa.
Talakawan kudu har arewa.
Duk yaran da suke ƙasar nan ina kuke ne na tuno Nufawa?
Peter Obi kai muke so.
Yau jama'ar kudu har arewa, Peter Obi za mu zaɓa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi ta warke muka tallafe 'yan kudu da arewa.
Najeriya kudu da arewa, Peter Obi kai muke so. Talakawa mun amince in ba Obi ba ba mu zaɓe. Obi taho riƙe muka tallafi 'yan kudu da arewa.